Shi wannan tsarin mulki, bari in karanta maka sashe na ɗaya, ƙaramin sashe na biyu. Sannan baka ɗan labarin legal framework, tsarin doka. Tsarin mulkin Najeriya, sashe na ɗaya, ƙaramin sashe na biyu, sai ya ce a turance, "The Federal Republic of Nigeria shall not be governed, nor shall any person or group of persons take control of the government of Nigeria or any part thereof, except in accordance with the provisions of this constitution." Go ita Najeriya ƙasanta, Najeriya gaba ɗaya, ba za a mulke ta ba, ko kuma wani ko gungun mutane su mulki wani ɓangare nata idan ba yadda wani tsarin mulki ya bayar ba. Tsarin mulkin nan shi ya ƙirƙiri ofishin shugaban ƙasa, ya ƙirƙiri majalisun ƙasa, ya ƙirƙiri ofishin gwamna na jiha, ya ƙirƙiri majalisun jihohi, ya ƙirƙiri ƙananan hukumomi. Sannan sai ya ce duk zaɓe za a yi, ce ga irin yadda kowanne ya kamata. Sannan sai ya je ya ƙirƙiri hukumar zaɓe ta ƙasa, ya ce ta yi zaɓe guda biyar, su ne zaɓen shugaban ƙasa, zaɓen sanata, zaɓen rep, zaɓen gwamna, zaɓen ɗan majalisar jiha. Kuma sai ya ƙirƙiri hukumar zaɓe 36, sai ya ce su yi zaɓen ƙananan hukumomi. Kuma ya ce kada a mulki Najeriya sai ta hanyar zaɓe. Da ya zo da ya ƙirƙiri waɗannan, sai ce hukumar zaɓe a jadawali na uku ta yi wa mutane rajista. Ta yi wa mutane rajista. Ta yi wa mutanen da suka cancanta, eligible. Ga abin da ya faɗa, kada yi ba daidai ba. Sai ya ce ga shi nan a paragraph F14, 15E, arrange and conduct the registration of persons qualified, registration of persons qualified to vote, and prepare, maintain, and revise the register of voters for the purpose of any election under this constitution. Purpose of any election, shi yasa hukumar zaɓe na jihohi za su yi zaɓe, sai su je hukumar zaɓe ku ba da rajista.
Gaskiya ne.
Shi wannan dokar zaɓe yana da sassa 158, sassa 15 daga sashe na 9 zuwa na 20 duk maganar rijista suke. Idan ba ka da kyakkyawar rijista na zaɓe, zaɓenka ba zai kyau ba. Domin na farko shi ne nuna maka mutane ya kamata su yi zaɓen. Na farko tukuna, su ya kamata, mutane ya kamata su zaɓa. Na biyu, su ne ya fitar da haƙƙi wanda ya kamata su zaɓe, domin su ne aka ce su je domin su yi zaɓe don su fitar da haƙƙinsu. Na uku, duk mutane da suka zo suka jefa ƙuri'a, ka san su ya kamata a cancanta su. In ba haka ba, da wanda bai cancanta ba da wanda ya cancanta suna da jefa ƙuri'a. Saboda haka samun rajista, kuma ka ji dokar tsarin mulki ya ce to revise. To revise ɗin wannan continue voter registration ne. Shi kuma wannan sashe na 14 sai ce continue voter registration. Sai tsara mana wannan abin da muke. Ce idan kada mutane a tsallake su.
Haka ne.
Kun ji abin da
To, alhamdulillah. Na'am. To, ranka daɗe, a tambaya tamu ta ƙarshe shine, kamar misali ko in ce ta biyun ƙarshe, a mu da muke haka da wasu 'yan midiya ire-irenmu za su iya zuwa kowane ofis naku da ke cikin jihar Katsina, musamman da suke local government haka, da kuma ainihin rumfuna unguwanni, mu zaƙulo mu ji yaya al'umma suke ko kuma yaya ma'aikatan ku suke a ire-iren wajejen wannan aikin nasu?
Shi aikin INEC ba ɓoye muke yin shi ba. Kuma aikin mutane ne. Idan mutane ba sa zuwa, na ɗaya aikin mu ba zai yi ba.
Zai yi ba.
Kuma mukan so mutane su je ma inda gyara a ba mu shawarwari.
Idan mu muna zuwa wajen mutane muna cewa wani ya je ya faɗa, muka ce amma kar a zo a ga mai abin da muke, sai mun ɓoye.
Gaskiya ne.
Muna so kowa yana da dama ya je ya yi tambaya na abin da ya shige mai duhu. Kowa yana da dama ya je ya ga me muke yi.
Haka ne.
In akwai gyara, ba mu shawara.
Gaskiya ne.
In akwai abin da ya shige duhu, mu bayani.
Haka.
In akwai abin da muke yi mutane ba su gane ba, za mu yi bayanin sa cewa ga shi yadda yake.
Haka.
Amma a taƙaice an saka kuna da dama. Ba ma ku ba, duk wani da yake ganin yana neman ƙarin bayani ko ofisoshin domin bayani za a yi Za a yi masa.
To alhamdulillah. To masha Allah. To ranka ya daɗe, tambaya ta ƙarshe. Shin wani adireshi ne kuke da shi? Ko wace hanya ce kuke da ita ta ainihin faɗakar da al'umma? Misali, muna da gidan rediyo, muna da gidan TV. Kuna ɗaukan wasu lokuta da kuke da su wanda kuke wayar da kan al'umma musamman na jihar Katsina, ko kuma kuna da wani feji da kuke da shi a social media wanda kuke tuttura ma jama'a ire-iren ayyukan da kuke yi? A ƙarshe za mu so mai girma kwamishina ya rufe da ainihin saƙon da yake da shi ga al'umma a dangane da wannan kati. Assalamu alaikum.
Wannan dala ɗan zan ba ku lambobi ne. Na lambobin ne.
Yes, sir. Yawwa, tambaya ta a nan shine, akwai wata hanya da kuke da ita, in ma ta gidan kafafe ta yaɗa labarai, gidan rediyo ko gidan TV ko social media ko kuma lambobin waya wanda kuke faɗakar da al'umma akan ayyukanku?
Ai ba na jin akwai wanda ya fi mu aiki.
Haka.
Na ɗaya, website ɗin mutum da ku 'yan zamani ne. Website ɗin kullum.
Haka.
www.inec.gov.ng. Duk bayanin da kake nema akan mu za ka samu.
Haka.
Na biyu, in kana neman rumfunan zaɓe na Najeriya da muka yi, ko a ina suke, ko na Katsina ko na wata local government a jihar Katsina, in ka je ka duba za ka gani. In ka duba wannan, za ka je ka gan su. Mun ba da abin ga su nan, www.inecnigeria.org/election/polling units. Duk polling unit da kake so, in ka je ka buɗe wannan, in kana neman ta ward, in ma kana da lambar ta akan kamar katinka, in kana lambar ta za ta buɗe maka. Za ka gan su. Za ka ga sunanta da code ɗinta da location ɗinta. Sannan rijista wannan da muke online, mutane duba suke lambar da muka bayar, ita kuma ita ce wannan cvr.inecnigeria.org. Ɗaya kenan, guda biyu ne.
ORG.
ORG.
ORG shine organization.
Yeah.
Ɗayar kuma cvr.inec.gov.ng. Su wannan sai mutane ke bi, yake buɗe musu inda za su yi rijista.
Za su yi Haka, online.
Online.
Na mu jihar Katsina muna da layi guda uku. Zan baka su layi guda uku da in ka kira neman wani bayani, za mu maka. Banda wannan, wannan taron da muke da kuka zo ɗin nan, ya ɗaya ce bayan advocacy ɗin muna wa executive da legislature da masu mulki da masu doka bayani. Muna wa sarakai. Muna jam'iyyun siyasa, duk abin da muke sai mun gaya musu.
Haka.
Muna da ƙawar aiki muhimmiya, hukumar da National Orientation Agency a take.
NOA.
Ya sunan da Hausa?
Hukumar gyaran hali.
National, gyaran hali ko?
Haka suke, eh, haka suke faɗa. Amma hukumar wayar da kai.
To, wayar da kan jama'a, National Orientation Agency suna ta ƙoƙari. Sannan muna da ku, muna da wannan ya gaya wannan.
Haka.
Kuma kamar da ka faɗa, muna ba da sanarwa na misali na kaga wannan. Daga ƙasa zuwa sama.
Wannan press release ne da aka bayar jiya kan wannan in ba su yi kafa.
Ina ma da ita.
To ka ne.
Ƙwarai kuwa. Ai ba wasa da wannan.
Muna da su.
Ƙwarai.
Kuma mun jefa jefa kuma muna abin.
Tabbas.
Kuma ka sani, kuma zaɓe ba ma ɓoye aikin. Idan muka ɓoye ɗin, kamar yadda muka ce, za a samu matsala.
Haka.
Muna so mu fito in ma da wani abu gyara da mutane su mana, don mutane su ji daɗin abin da muke yi, zama da shi muka yi, ba da muke tunanin suke so ba.
Haka ne.
Muna tunanin wanda suke so, amma shi yasa muke jin ra'ayinsu.
Haka
Mu daga gare su don inda gyara ne.
Ƙwarai kuwa.
To ka ji.
To alhamdulillah.
Waɗannan su muke bi. Sannan inda hali, inda hali,
Haka.
yayin da za mu iya tsaya muna sayan fili. Muka ba da sanarwa, muka nemi mu sayi fili na INEC half hour misali a ƙasa. Aka yi waɗannan a cikin waɗansu gidajen rediyo waɗanda aka tsara da kuma aka ba da sanarwa a jarida.
Haka.
To ka yi muna yi.
To alhamdulillah. Masha Allah. To sai saƙon da oga zai rufe da shi ga al'umma.
To al'umma, wannan na ɗaya mun gode muku da kuka zo wannan, saboda damuwa da kuke da kuke so ku ba da gudunmawar ku ga ci gaban wannan abu a ƙasa.
Haka.
Mun gode muku.
Masha Allah.
Kuma muna fata Allah ya ƙarfafa muku gwiwa na ci gaba da wannan aiki na jama'a.
Amin. Amin.
Jama'a, kiran da za mu yi a wajensu shine aikin nan mun zo. Jihar Katsina ita ce a yawan mutane Najeriya sai ta uku.
Haka.
Kano, Lagos, Kaduna sai Katsina. A wajen rijista ma ita ce ta uku.
Haka.
A wannan karan Lagos, Kano, Kaduna sai Katsina. To kamar yadda ka faɗa ɗin, da aka fara wannan rijista ɗin, gaskiya mun ga abin kamar bai tasiri ba. To amma mun lura ana yin ruwa da damina. Muna ganin aikin gona da waɗansu abubuwa sun hana mutane zuwa.
Haka.
Amma duk da haka muna fata mutane za su fito.
Haka.
Wannan matsayi namu na huɗu, mu riƙe shi.
Ƙwarai kuwa.
Domin duk wanda yake da haƙƙi yake gani ya kamata idan ya samu ya rijistar nan, ya samu ya rijistar nan domin ƙasa ta fita haƙƙinsa.
Haka ne.
Shi kuma ya fita haƙƙin ƙasa wajen zaɓar shugabanninsa, wakilansa.
Ƙwarai.
To, muna fata mutane za su fito kamar yadda suka saba a zo wannan ɗin a yi don mu samu mutane su ga, domin a wancan karan da karo na can baya, shekarar 2018, mutane sun ƙi fitowa irin haka ɗin.
Haka.
Sai in an zo za a yi, an zo ba ma iya tashi. Sai ga mun kai ƙarfe 12 na dare, ƙarfe 2.
Haka.
Yanzu in ka je nan, jiya mutum 57 muka da inji. Za mu zuwa mutane 300, 500. Jiya wallahi akwai lokacin guda ɗaya babu kowa aka yi rijista. Akwai lokacin da mutum biyu aka yi rijista. Kuma kamar yadda na gaya muku, an je an zauna an yi stakeholder, an yi
tattaunawa.
To, amma kamar yadda muka ce muna zato abin da zai kai har ƙarshen watan Jun na baɗi da farkon Julai. Amma wannan ba zai zama, domin mutane suna da wani tsari, sai ga ai inda zai bari in ɗan kwana na kawai, yana da sauran lokaci. Sai ya zo ka ga ana cikin cunkoso. Su mutane su wahala, mu mu wahala. In ko yanzu aka fito da yawa, za ga an rage wannan matsala. Muna fata mutane za su fito. Mun san da mutanen, mu ko muke musu da ku kuma da duk wanda zai faɗakar da wani. Muna fata Allah sa haka ne.
To madalla. Amin. Amin. Amin.
Wannan na ce zan ba ku lamba.
Haka.
Da lambobin.
Ɗauko, ɗauko su, ɗauko, ɗauko. Ina da wannan lamba.
Okay.
In za ku rubuta. 090 61 38 95 19.
090 61 38 95 19.
Akwai wannan, akwai wata kuma 090
090.
091.
091.
32 36 18 47.
32. 36. 18. 47.
Waɗannan. In aka rubuta kuna neman ƙarin bayani za mu.
To alhamdulillah.
Kuna neman ko daga can, kuna neman wani bayani ko wani abun nan, za ku wani.
Haka. Kuma kowane lokaci mutum zai iya kira.
Za ku iya.
Eh, masha Allah. Ranka ya daɗe, muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
To, wancan kaji, inda gwamnati ta ce ta dakatar da aiki, ba ta da kuɗi. Wajen wannan abin da za a yi, tana so ta ce ga shi, sai su to sai su nemi printer. Su su yarjejeniya da shi su biya shi. Ainihin tana son kwafi 100, a yi mata kwafi 100, a yi mata kwafi 100.
Ƙwarai.
Ya suka yi, suka yi, ainihin ba ruwanta.
Haka.
Ba kowane ke zuwa hanya.
Ƙwarai.
Kuɗi da ka kashe wajen rijista kai ne ka kashe a kafe.
A kafe.
Kuɗi da ka kashe a wajen rijista kai ne ka kashe a data ɗinka.
Ƙwarai.
Amma ba kowane ainihin ke zuwa.
Sai dai kawai ta sani kashe kuɗin.
Ko wajen jam'iyyu. Ko jam'iyyu da suke karɓar kuɗi wajen mutanensu, INEC ba ta karɓar kuɗi. Ko fom da suke bayarwa, INEC kyauta take bayar shi.
Sarki.
INEC ba ta karɓar kuɗi.
Ƙwarai.
Ka san dalili?
Haka.
Saboda wani ya ce ya ba da wani abu ma ko ya sa ta wani abu.
Gaskiya ne.
Mutane.
Gaskiya ne.
So aikin da ba ta bayarwa. In ka zagaya nan zaka, in ka zuwa nan ka ga motocin.
Gaskiya ne.
Za ga INEC ta karɓi motar wani gwamnati, wata gwamnati ba ta yi amfani da ita.
Ko ta wani ɗan siyasa ko wani mai kasuwa haka ba. Gaskiya ne. Dan ni kaina na ga motocin nan, na ce to wannan ba a yin auction nasu.
Ai me?
Na ce na ga motocin ga su nan cike duk.
Ba a yi auction nasu.
Ranar zaɓe kuma zai maka.
Eh, gaskiya ni kaina sai da na tuno.
A'a, ba zai maka aiki ranar zaɓe.
Ba.